Tambaya ta nawa? To tambaya ta takwas. Ko ta bakwai ce wannan? Ta bakwai ce za mu yi. To tambaya ta bakwai. Tambaya ta
takwas.
A ta bakwai za mu yi. Wannan wacce na karanta yanzu ta jiya, ta nawa muka tsaya jiya? Na mun yi ta bakwai. Ta takwas yanzu za mu shiga. To ga tambaya ta takwas. Ita ta bakwai kan ko zo na bai balle a bashi ansa. Akwai tambayar da ne. Na ce Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahidi. Bari ku ji na kala katu.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Yawa.
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Ya isa. Na ce Qur'ani ya ce suna tambayar ka dangane da jinin haila ko inda haila take fitowa bisa sabanin malam. Ko ka ce musu huwa azan, jinin haila kazanta ne. Fa'tazilun nisa, ku ƙaurace wa mata fil mahidi yayin da suke jinin haila, wala taqrabuhunna, kada ku kasance su hatta ya dahurna, har sai sun samu tsarki. Na ce to a nan Allah ya ce a ƙaurace wa mata, kada a kusance su in suna jinin haila. Idan za ka yi aiki da wannan ayar kamar da Qur'ani ya faɗa, in matarka na jinin haila ba ka san kwanta gado da ita ba. Da an ce ku ƙaurace musu. Ba za ku kwanta ɗaki ɗaya ba, ba za ku zauna gida ɗaya ba, sai da koma wata anguwa ko kai ka tashi ka koma. An gane wannan? Idan da Qur'ani za ka hukunci, to me yasa ɗan Kala Kato kake kwana gado ɗaya da matanka, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, kuma tana haila, kuma ka ce kai Qur'aniyun ne, kai ɗan Qur'ani zalla ne? Sai ce to ai wannan rashin sanin Qur'ani ne. Da aka ce wala ta ƙarar kuka, ai kusancin da ake cewa kan kusance su shi ne sai Allah madaukin sarki ya ce wala ta ƙarbu malal yatim.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Ya ce Allah ya ce kada ku kusanci dukiyar maraya har sai lokacin da maraya ya girma ya balaga, sai dai ta hanyar da ta dace. To da aka ce kada ku kusanci dukiyar maraya, abin da ake nufi dukiyar maraya na ɗauke ta kai ta wata anguwa, kai kana wata anguwa, ka ku zauna ɗaki ɗaya da dukiyar maraya ko gida ɗaya, ko ana nufin kada kai mu'amala da dukiyar maraya? Aka ce kana nufin kada kai mu'amala da ita ne, kar ka cinye dukiyar. To ai wannan ma abin da ake nufi shine kada kai mu'amala da ita na aure. Wannan ƙauracewar ita ce wannan ƙauracewar. Saboda haka me ya kawo maganar cewa a fita a bar gidan in ba sanin Qur'ani ba, rashin sanin Qur'ani ba? Ga aya ta tabbatar mana dukiyar maraya ba ce ka kaurace mata, kuma a ɗakin ka kake aje, kuma ka kwana a ɗaki. An gane karatu? An gane karatu aka ce Allahu akbar, ya musu ritaya, ya musu ritaya. Ana ba ya kawo shi.
Ai ni ina son ta inda za a ɓullo masa ne.
Wani raba shi kansa ya gudu fa yanzu. Ina jira jin ina za a bullo. Shi yasa na faɗa muku cewa idan ba kai karatu mai zurfi ba kace zaka saurari ɗan ƙarƙato, yanzu zai sa maka shubha.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu zai sa maka mai? Yanzu idan baka karatu ba sai ka ji wannan ansa ta sanar za ka ɗauka ya ba da ansa ko ya ba da ansa ba. To wallahi kuma jahili ne zero ya samu.
Allahu akbar.
Bari mu kalli a ilmance. Qur'ani ya ce fa'tazilun nisa, ku kaura cewa mata yayin da suke bi jinin haila. Sannan ya ce wala ta karabu wanda kada kusance su. Sai da ce mai fa'tazilu.
Ita kalmar fa'tazilun nisa ita ce muke magana akan ta, ba wala taqrabuhunna ba. Sai bai ce komai akan fa'tazilun nisa ba, sai kuma kan wala taqrabuhunna. Alhali fa'tazilun nisa ita aka fara faɗa ko? Saboda haka wala taqrabuhunna ko durbuƙen da zai yi, amma ita fa'tazilu ba za ta durbuƙar ba. Saboda haka sai tsallake ta. A wajen tun da ya zo ba ta za ku kaurace musu, wala taqrabu da kan kusance su. To ai da aka ce kar ku, sai ta magana kan kar kusance su, kar kusance su. Ga aya ta ce kana kusanci dukiyar maraya, amma ita fatan su duk da sa fil mahidi ya yi shiru, ya ce komai akan. Ai mu ba muna magana kan wala taqrabu hunna ba, ita ƙarin bayani ne aka yi. Muna maka magana kan kalmar fa'tazilun nisa. Ita kalmar fa'tazilu me take nufi? Ana rama. Annabi Ibrahim da suke gwagwarmaya tare da mahaifinsa, mahaifin ya masa barazana, ƙarshe mahaifin ƙala a ragibun anta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Ya yi nagari.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك.
Yawwa.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ya yi.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Falamma i'tazalahum.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا
جعلنا نبيا. Kaji Qur'ani maganin dan gane karatu. Annabi Ibrahim bayan ya gama yiwa babansa wa'azi, ban tsaya maka rigimar babansa ne da haife shi ko wanda ko babansa ne ba, ko ba wanne ne, ba ita ce ajandar ba. Wannan gara ka zai na mata mutane lokaci kan wani abu daban. Ƙara sai ce masa a ragibun anta an alihati, yanzu Annabi Ibrahim, allolin nawa ko akan nawa kake kyama? La in lam tantahi, dan baka daina ba, la arjumannaka, zan jefe ka. Yace wahajurni maliya, tashi ka bar min gidana, ka kaurace min tsawon lokaci, ko ganin ka ban so kare. Shi ne ma'ana wahajurni maliya.
Na'am.
Ka bar gidan kai kare ganin ka. Da Annabi Ibrahim ya ce masa, ƙara sai ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan ci gaba da roƙa maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, Ubangiji na mai sauraron kuka na ne. Da kace ban gidanka kuma in tashi in kaura, babu matsala. Wa atazilkum, zan kaurace muku, zan yi hijira, zan tashi in bar wa ma
Ma ta'buduna.
Wa ma ta'buduna, abin da ke bautawa, min dunillahi, kuma bayan Allah.
Ma tad'una min dunillah.
Annabi Ibrahim ci gaba yana zama da babansa cikin ɗaki da yayi Kaura cewa ya bar gidan gaba da shi ne falamma, shi ne wa atazilkum.
Bari.
Wannan wa atazilkum ɗin nan ita ce aka amfani da wurin aka ce fa'tazilun nisa.
Ƙwarai kuwa, ita ce. Wannan waye.
To kenan idan ka yadda wannan din ita ce Annabi Ibrahim kuma da ita ce da ya tashi yi tizani gidan ya bari. To kai ma da aka ce fa'tazilu da guda ne za ka yi matsiyaci, dole ka bar ɗakin ka bar gidan gaba da shi. Sai Allah ya ce falamma atazalahu, yayin da Annabi Ibrahim ya kaura, ya yi hijira, ya fasu, wa ma ya abuduna min dunillahi, da abin da suke bauta kuma bayan Allah.
Wa ma ya'buduna min
Allah ya ce saboda wannan jarumtakar da ya haƙura da iyayensa da yawa da dangi, ya zaɓi Allah. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Dan yanzu da ƴan uwan da yake ɗebe masa kewa, iyayen da gidan da yake zaune da dangi suke ɗebe masa kewa. Yanzu ya hijira ya basu, ya haƙura da su gaba ɗaya, ya yi itizali ya basu don Allah. Sai Allah ya ce to bari a bashi ɗa. Sai aka bashi Ishaqa da Yaqub. Aka bashi Annabi Ishaq, kuma Annabi Ishaq ɗin kuma ya haifa masa jika, aka bashi wa Annabi Yaqub, domin ya samu waɗanda za su riƙa ɗebe mashi kewa a inda yake, tunda ya yi itizali ya bar family ɗinsa.
Na'am.
Kenan wannan ayar ba mai take nuna ake cewa itizali shine ka ƙaurace ka je ka bar wurin. Kuma ita ce Allah ce fa'tazilun nisa fil mahid.
Na'am.
Ana rama.
Akrama.
Amma shirka Allah sabar ka bari mu ƙara murmushe kan matsayi.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
Ya yi nan gari.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Ya yi nan gari.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Ya yi nan gari.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Ya yi nan rama.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
To ya magana take?
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Qur'ani akwai daɗi.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
To ka zo nan gari.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله.
Su zauna. Aha, ci gaba, ci gaba. Ba za su zauna ba, ci gaba.
Ai ayar farkonta ne ma ya riƙe. Yawa.
Wa yanzu ka
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم
مرفقا. Wa in tazaltumuhum.
Ƙwarai kuwa.
Idan kuka kaurace musu, wa ma ya abuduna min dunillahi, da ba su yi wata kuma bayan Allah.
min dunin
Bayan kun kaurace, cikin gidan za ku zama na tare da su, ɗaki ne za ku kwana, matsayaci har kan gado ɗaya, har kana ɗan
Kana ɗan yulijul kafa.
Idan kuka yi zani me za ku yi? Fa'u ila al-kahfi. Dole a shiga a kaura, a tattaro, a bar gida, koma ina? A koma kogo. Ka ji ma'anar itizali? Jahili, baka san itizali a Qur'ani ba. Wata da maganar tafsirin Qur'ani da Qur'ani, na rasa me ka gane a Qur'ani. Yanzu wayannan ayoyin sun fassara mana fa'tazilin da sa ko ba su fassara mana ba?
Sun fassara.
To dan Kala Kato cewa ciwon ta wala ta garabu ma da yatimi, to kamar da aka ce fa'tazilu ma da yatimi.
Babu.
Na mana tambaye ku dan Kala Kato, ya ne ya ji jarabawa? Ko gane munafiki ne?
Ƙwarai.
A sake mai ta.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
An ji ayar? An ji ayar? To bari tambaye ku. Na Kala Kato, tsakanin ku da Allah ko masa zalunci. Ya ci jarabawa? Ya faɗi?
Ya faɗi.
Ya samu zero?
Jiran ma ba.
Zero mai kai da guduwa. To kai kaji dan Kala Kato, yau ma ka samu zero bai kai da kunnuwa. Allah ya haɗa mu da kai gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.